Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙara nuna damuwa kan yanayin yadda ake musayar fursunoni tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila. An kafa sabuwar gwamnati a ƙasar Lebanon bayan shafe makonni 3 ana tattaunawa tsakanin jam'iyyun siyasan ƙasar. Shugabannin ƙasashen Afirka sun yi kira da a sake komawa kan teburin tattaunawa domin shawo kan rikicin gabashin Congo. A filinmu na amsoshin takardunku za mu ji wasu daga cikin dalilan da suka sa ake zargin ƙasar Rwanda da kitsa fitina a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
Ita gwamnatin Rwanda tana cewa ƙasar Congo ai da gangan ta yaƙar waɗannan 'yan tawayen da suke yaƙarta, saboda haka ita ma take taimaka waɗannan 'yan Tutsi, su 'yan M23 kenan, wanda suke zaune a Congo, su kuma suna zargin cewa 'yan ƙabilarsu da suke Congo ana musguna musu.
Tumna kuma ɗauke da filin ganimin hanya duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ƙara nuna damuwa kan yanayin yadda ake musayar fursunonin Falasɗinawa da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Ta buƙaci ɓangarorin biyu da nan gaba su gudanar da musayar a asirce kuma cikin mutunci. Tun da farko dai mayaƙan Hamas sun saki wasu 'yan Isra'ila uku inda suka tilasta musu karanta jawabai kafin suka miƙa su ga ƙungiyar agaji ta Red Cross. A nata ɓangaren, Isra'ila ta saki fursunonin Falasɗinawa guda 183 waɗanda akasarinsu aka ɗauke su a motar bas zuwa gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ilar ta mamaye. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda a halin yanzu yake birnin Washington, ya bayyana kaduwarsa kan yadda 'yan Isra'ila da aka garkuwa da su suka tagayyara a lokacin da aka sako su. Zai dai dawo Isra'ila ne cikin dare kuma ya kira taron majalisar ministocin tsaro a ranar Litinin. Ofishinsa ya ce Isra'ila za ta mayar da martani kan abin da ta kira wuce gona da iri da Hamas ke yi. Brigadier General Gal Hirsch shine jami'i mai kula da waɗanda aka yi garkuwa da su.
We will not remain silent about this. A message has been sent to the military.
Ya ce ba za mu yi shiru kan wannan lamarin ba, an aika da saƙo ga sojoji kuma an ɗauki matakin da ya dace. Daga bisani dai sojojin Isra'ila sun ce sun kai farmaki kan abin da suka kira wurin ajiyar makamai na Hamas a kudancin Siriya. An kafa sabuwar gwamnati a ƙasar Lebanon bayan shafe makonni 3 ana tattaunawa tsakanin jam'iyyun siyasa masu gaba da juna. Sabon firaministan ƙasar Nawaf Salam ya ce majalisar ministocinsa za ta ba da fifiko ne ga sauye-sauyen ɓangaren kuɗi da sake gina ƙasar da kuma aiwatar da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na tabbatar da kwanciyar hankali a kudancin iyakarta da Isra'ila. Tabbatar da sabuwar gwamnati ne na ƙara buɗe hanyoyin samun kuɗaɗe da za a sake gina ƙasar ta Lebanon bayan ƙazamin yaƙin da aka gwabza tsakanin Isra'ila da Hezbollah a baya-bayan nan. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin ƙasashen Afirka sun yi kira da a sake komawa kan teburin tattaunawa domin shawo kan rikicin da ke ƙara kamari a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. An baiwa hafsoshin tsaro daga gabashi da kuma kudancin Afirka wa'adin kwanaki 5 da su tsara wani shiri na tsaro a birnin Goma, inda 'yan tawayen M23 da ke samun goyon bayan Rwanda suka mamaye a wani farmaki da ya sanadin mutuwar dubban mutane tare da raba wasu sama da 500,000 da mahallansu. Taron dai da aka yi a Dar es Salaam ya kuma jaddada goyon bayansa ga yunkurin shiga tsakani daga sauran ƙasashen yankin. Ƙasar Afirka ta Kudu ta ce umarnin da shugaba Trump ya bayar na yanke tallafin kuɗi saboda manufofinta na rabe-raben filaye ba a gina shi kan bayanai na gaskiya ba, kuma ya gaza yin la'akari da tarihin wariyar launin fata a ƙasar. Wani mai magana da yawun ma'aikatar hulɗa da ƙasashen waje ya ce Afirka ta Kudu na fuskantar wannan matsalar ne sakamakon labaran ƙarya da ake yaɗawa.
For decades, land ownership in South Africa has remained deeply unequal.
Wakilin BBC ya ce an kwashe shekaru ana fama da rashin daidaito a ɓangaren mallakar filaye a Afirka ta Kudu, inda yawancin baƙaƙen fata har yanzu suke zaune a cikin unguwanni masu cunkoson jama'a a birane da kuma yankunan karkara. Pretoria dai ta ce a shirye take ta warware takaddamar ta hanyar diplomasiya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Za mu fara shirin ne da tambayar da masu sauraronmu da dama suka aiko mana kan rikicin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sun ce suna son ne a tambayar musu masana kan musabbabin abin da ya haddasa wannan fada tsakanin mayaƙan 'yan tawayen M23 da kuma sojojin Congo. To da ma ansa wannan tambayar taku, abokin aiki na Usman Minjibir ya tattauna da barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan lamuran tsaro a ƙasashen yankin Sahel, wanda ya riƙa zuwa ƙasar ta Congo.
Rikici ne da za ka iya cewa ya fara tun daga shekara ta 2012, wato kimanin shekaru 13 kenan yau ana yi. Kuma magana ce ta su waɗannan 'yan wato M23 ɗin suna zargin gwamnatin Congo ɗin ne da karya wani alkawari da suka yi a ranar wato 23 ga watan Mayun shekara ta 2009. Ai asalin sunan nasu ma M23 yana nufin May 23rd ne 2009. Wato asalinsu 'yan tawayen wata ƙungiya ce da ake kira National Congress for the Defense of the People. Ƙungiya ce wadda mafi yawansu 'yan ƙabilar Tutsi ne. Za ka iya tuna yaƙin da aka yi ko kuma kisan ƙare dangi da aka yi a
Rwanda kenan.
Yawwa, a 1994. A lokacin 'yan ƙungiyar Tutsin nan da 'yan Hutu ne aka yi wannan rashin jituwa, inda kuma ake zargin an kashe su 'yan Tutsin. To su 'yan ƙabilar Tutsin nan da muke magana da aka kakkashe mutanensu a 1994, akwai ɓangaren waɗannan wannan al'umma, wannan ƙabila da suke zaune a gabashin Congo.
Tunda iyaka ta haɗa su, eh.
Yawwa, to saboda haka a shekara ta 2006 sai suka kafa ƙungiyar nan da nake gaya ma ta 'yan tawaye, National Congress for the Defense of the People. Sai suka kafa wannan ƙungiya wai don su kare muradin su 'yan Tutsi ɗin wanda an kashe waɗansu su a Rwanda in baka manta ba. To dai a lokacin suka yi ta yaƙe-yaƙe da gwamnatin Congon, amma daga ƙarshe sai aka yi yarjejeniya ranar 23 ga watan Mayun 2009. Sai gwamnati ta yi musu alkawarin kare waɗannan muradi na ƙabilar tasu. To a shekara ta 2012 sai suka fara wato koke-koken cewa gwamnati ta karya wancan alkawari da aka yi da ita na 2009, saboda haka sai suka fara wato kai hare-hare. Wani ɗan tawaye mai suna Bosco, wato Bosco Ntaganda, sai ya kafa ita wannan ƙungiyar ta M23, wanda shi kuma daga ƙarshe International Criminal Court tana neman shi, sai ya yi saranda a 2013. To bayan ya yi saranda kuma akwai wani Sultani Makenga, sai ya karɓi shugabancin wannan ƙungiya, suka ci gaba da yakar ita gwamnatin Congo, suna zargin cewa ta karya wancan yarjejeniya da aka yi na 2009 ranar 23 ga watan Mayu. Daga nan ne suka samo wannan suna M23, kuma suna zargin cewa ba a kare muradun al'ummar Tutsi da suke zaune a gabashin Congo, sannan kuma alkawarin da aka yi cewa za a ɗauke su aikin soja, suna ga kamar gwamnati ta karya wannan alkawari.
To ka ce karo na biyu kenan da ita wannan ƙungiya ta M23 tana kama birnin Goma. Kamar shi wannan birni, wani mahimmanci yake da shi gare su da kuma gwamnatin ƙasar?
Birnin Goma babban birni ne sosai kuma yana da matuƙar muhimmanci a Congo domin shine gari mafi girma a gabashin Congo. Sannan duk wani sufurin kasuwanci ko na zamantakewa ko na sojoji ta garin Goma yake bi. Suna da tashar jirgin sama, airport kenan. Sannan kuma wannan gari, Malam Usman, kwata-kwata takun minti 5 ne zaka shiga Rwanda. Wato ni in na je ma yawanci nakan kwana ne a wani gari Gisenyi, wato a cikin Rwanda yake. Da safe sai in taka in zo nan ga wato sojojin iyaka na Rwanda su sa hannu cewa na fita daga Rwanda, ofishin gaba kuma ga sojojin iyaka na Congo su kuma su sa hannu cewa na shiga Congo, sai ka taka kawai ka shiga. Amma mafi muhimmanci, wato kamfanonin jirage sukan kai mutane sosai, kuma duk wani kaya na kasuwanci wannan gurin za a kai a sauke kafin a kai sauran guraren gabashin Congo. Ka iya cewa idan mutum ya kama Goma, to ya kama kusan rabin gabashin Congo. A yanzu maganar da ake, saboda kama wato Goma da suka yi su wannan mayaka da kuma garuruwan da suke kusa da ita, ana magana yanzu kusan suna raba daidai ne da gwamnati akan yawan gurare da suka kama a nan Congo ta gabas ɗin.
To daga ƙarshe, kai ma ka yi magana cewa ana zargin ƙasar Rwanda da hannu a wannan abu wurin goya wasu 'yan tawayen M23 baya.
Sannan mutane da ƙungiyoyi da ƙasashe da dama ma sun yi irin wannan zargin.
Haka.
Menene ya janyo wannan zargi ake ɗora laifin ga Rwanda?
Akwai dalilai da ake ganin cewa su suka sa ita ƙasar Rwanda take wannan. Abu na farko, akwai wata ƙungiyar 'yan tawaye, wato Malam Usman, wannan guri zai baka sha'awa wajen wato cikumur ɗan abubuwa.
Mm.
Don maganar da muke, ƙasar Congo akwai ƙungiyoyi masu riƙe da makamai sama da 120. Saboda haka M23 ɗaya ne daga cikin ƙungiyoyi sama da 120 na 'yan tawaye wanda kowanne suna da makamai, wasu sun fi wasu girma. To a nan dai Congon akwai wata ƙungiya ta 'yan tawaye da ake kira Democratic Forces for the Liberation of Rwanda. Su kuma yawancinsu 'yan Hutu ne wanda suke zargin cewa 'yan ƙabilarsu na Hutu da suke zaune a Rwanda ana musguna musu, saboda haka suna yaƙi ne don su tumbuke gwamnatin Rwanda su ƙwace gwamnatin. Amma suna zaune ne a gabashin Congo.
Daga cikin Congo. Eh.
Yawwa. To ita gwamnatin Rwanda tana cewa ƙasar Congo ai da gangan ta yaƙar waɗannan 'yan tawayen da suke yaƙarta, saboda haka ita ma take taimaka waɗannan 'yan Hutu wanda su kuma suke cewa ana cutar da 'yan wato waɗannan 'yan Tutsi, su 'yan M23 kenan, 'yan Tutsi wanda suke zaune a Congo, su kuma suna zargin cewa 'yan ƙabilarsu da suke Congo ana musguna musu. Saboda haka kamar wato ka iya cewa ramuwar gayya ne ga ita ƙasar Rwanda ta goya musu baya.
Tambaya ta gaba ta fito ne daga wurin Umar A. Lawal wanda ya ce yana son a tambayar masa masana akan tsarin bayar da beli a kotunan Najeriya. To domin jin wannan, abokin aiki na Khalifa Shehu Dokaji ya ji ta bakin barista Ibrahim Muktar, tsohon babban lauyan gwamnatin jihar Kano.
Beli wani tanadi ne da doka ta ba da shi ga wanda ake tuhumarsa ko ake zargin ya aikata laifi, an kama shi, an tsare shi ko a caji office ko kuma a kotu, ko magistrate ko high court, kowace irin kotu da take da hurumi ta kama shi ta tsare shi. Don maimakon a ci gaba da tsare mutum, sai a duba a ga yiwuwar ba shi dama wato ya fita daga waje ya ringa zuwa yana sauraron shari'arsa ko ana gudanar da shari'arsa daga gida. Manufa, maimakon a ce a ringa kawo shi daga kurkuku ko daga caji office ko daga wani waje da aka tsare shi, sai a ce an masa talala ya fita a bisa sharadi ya ringa zuwa daga gidansa, amma yana zuwa shari'arsa. To wannan shine ake cewa beli.
Kamar barista, yadda ka ɗauko, shin menene raba ire-iren beli da ake bayarwa, tunda na ji ka fara da sakin talala, bayan shi akwai ƙarin wasu rabe-raben beli da kotu ke bayarwa?
Na'am, wato belin an kasa shi ne akan irin ƙarfin tuhuma da take kai. Ƙarfin tuhuma wato zafin hukuncin da yake kan laifin da ake zargi an aikata. Kaman akwai kaso na farko, laifuffuka da hukuncin su in sun tabbata a gaban kotu, wato kisan kai, misali irin su kisan kai, wato kashe mutum za a yi.
Wato manyan laifuka dai kenan.
Laifin laifuka wanda hukuncin su kisa ne. To su dokar cewa ta yi ba za a ba da beli ba sai dai idan akwai wani wato abu muhimmi, misali a ce mutum yana cikin wata cuta mai ƙarfi wanda zai iya mutuwa idan ba a fito da shi an kai shi asibiti ba. A kaga in babu rai ina shari'a. To sai kuma kaso na gaba su ne laifuka da hukuncin su ya haura shekara 3, wato ba ƙasa da shekara 3. Ko kuma za a iya ba da beli, amma kotu za ta tabbatar cewa wato ba zai tsallake ya gudu ba, ko kuma ba zai yi tasiri wajen korar shaidu ba. To irin wannan sha'ani su ne kawai za a kotu za ta duba daga cewa to irin waɗannan mutanen duk da dai laifin za a iya ba da beli kuma hukuncin ya kai shekara 3, bara mu duba mu gani.
To shi wannan kuɗi da ake bayarwa na beli, shin idan an karɓa kotu ce take riƙe kuɗin, koko ana mayarwa da mutum kuɗin, koko a'a wanda ake zargi mai laifin, wanda aka yi laifin shi ake bawa?
A'a, shi kuɗi ana sa shi ne don kan mutum ya gudu. Wato ɗaya daga cikin sharuɗan belin ne za a ajiye sa a akawun na kotu. Idan aka gama shari'a, in wanda ya tsaya masa ne, wato shurati, ya ba da kuɗin, za a da masa da kuɗinsa. Idan kuma shi wanda ake tuhuma ne ya ajiye kuɗin, haka shi ma za a ɗauko a bashi kuɗinsa. Kuɗin beli wato ba su ne kuɗin da ake nema a hannunsa ba, wannan kawai suna da alaƙa ne.
Da don kai ya tsere ya fita a guje a neme shi a rasa, babu kuɗi, babu tuhuma, kuma ya gudu.
To tambaya ta ƙarshe kuwa ta fito ne daga